Malam Musa, kwana biyu. Ya al'amura?
Masu zanga suna zaune a nan.
Ni gaskiya ni wannan ne gaskiya.
Ka kawo ka ce wai ka yi mata magana. Ya gwamna ya mulkin gwamna.
Ya fita ne, sai dai a canja. Ina ganin malam shi ma bayan.
Ya karyata duk ma mutane da suke zaton cewa saboda abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan, wasu abubuwa a samu Allah.
Shekara 30 da yake political struggle, akwai
Suke nan wajen kurin da kuma jagorori na wannan gida da kuma wanda muka yi musu gayyata ta musamman, wato nan aiki ɗan Kannywood, wanda sun halarci wannan wuri. Ce wannan ganawa za a yi 'yan jarida. Shugaba Alhaji Sabo Nanono shi ne muke sa ran za su ɗauka a watsa a kafafen yaɗa labarai daga yau zuwa gobe, watakila wasu ma har za mu iya watakila lokaci da dama akwai tambayoyi guda uku, watakila zuwa huɗu, ba jarida don su yi, don ya zama mai gamsarwa ba. Zan gayyaci Alhaji Sabo Nanono don ya gabatar da jawabi. Da Allah za mu nemi a ɗan samu ɗan nutsuwa ta wannan waje don gudun mai kyau. Da Allah jama'a ɗan yi haƙuri ɗan mintuna. Nan duk shugabanni ne kamar yadda na ce, da Allah ɗan don su samu wato rikodin mai kyau wanda za a saka. Na gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, ina muku barka da zuwa wannan campaign office Na shugaba Muhammadu Buhari. Kuma ina mana murna da samun wannan cin zaɓe da wannan bawan Allah ya samu. Amma ina so mutane su lura, tafiyan nan tun 2002 aka fara ta, aka yi zaɓe, bawan Allah nan a Kano ya ci zaɓe yadda ya kamata. Kuma ko a lokacin masu ikirari sun nuna cewa shi ya ci zaɓe, aka turmushe masa shi. Haka karo na biyu, haka aka yi a karo na uku. A karo na huɗu Allah ya ba mu nasara, ya sami shugabancin ƙasar nan. Yanzu Allah cikin ikonsa ya ƙaryata duk ma mutane da suke zaton cewa saboda abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan da kuma yadda mutane suke fassara abubuwa ba zai samu wucewa ba. To Allah ya yi Allah nasa, wannan bawan Allah ya wuce. Mu da muke goyon bayansa, abin da za mu yi sai dai mu ci gaba da gode wa Allah, mu ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya bashi damar da zai aiwatar da wannan nauyi da Allah ya ɗora masa shi. Kuma idan ba za ku manta ba, a APC lokacin da aka yi merger ta tsaya a kan abu uku. Na farko, yaƙi da rashawa da cin hanci. Na biyu, abin da ya shafi tsaron ƙasa. Na uku, abin da ya shafi harkar tattalin arzikin ƙasa. To a duk ukun nan ba wanda ba a taɓa gefensa ba, kuma wanda ba a yi nasara a kansa ba, sai dai a ce ba a samu yadda ake so ba. Idan ka ɗauki ɓangaren rashawa da cin hanci, ina ganin ko shi kansa da ya ɗauki wannan mulki bai zata matsalar ta kai yadda ta kai ba. Domin watakila da ya san rigimar da take kansa, da watakila ya sake shawara, amma Allah ya taimake mu bai gane ba sai bayan ya shiga. Kuma ni abin da na ɗauka a halin da ake ciki yanzu, idan ba mutum jajirtacce ka samu irinsa ba, magana cewa ma za a yaƙi rashawa da cin hanci ba ta taso ba. Sannan maganar tsaro, a wannan an samu gagarumin nasara akan wannan harka ta tsaro. Yawanci mutane da yake yanzu hankalinsu ya kwanta, za su shiga masallaci ba darura, za su je kasuwa ba damuwa, suna ganin kamar wannan ba wani abu ne. Amma ka je ka tambayi mutanen Yobe da Maiduguri da sauran gurare, za su gaya maka baka isa ma ka yi magana cewa Buhari bai sami rinjaye akan wani abu ba. Don haka ko da Boko Haram suka kai hari a Yobe ana gobe za a yi zaɓe, duk da haka mutane sai da suka fito suka yi zaɓe. Saboda haka an samu gagarumar nasara, amma ƙananan abubuwa na tsaro wa'annan za a ci gaba da matsala da su, saboda wannan ba yaƙi ba ne da zaka ce wani yaƙi ne gaba da gaba, a'a, yaƙi ne na yadda yau in ka tare nan, gobe sai nan ya kullu, baka san yadda zaka abin. Amma muna fata wannan zuwan da zai yi za a canza abubuwa, kuma waɗannan abubuwa da sauran kashe-kashe da ake a gurare a yi maganin su da yardar Ubangiji. A sha'anin tattalin arzikin ƙasa ya fi kowanne wahala, amma ina so a lura da abu biyu. Na farko, yanzu dai muna yin abincin da muke ci da kanmu a nan ƙasar. Kowa ya lura shekara 3 da suka wuce an shiga noman shinkafa. Yanzu akan noman shinkafan nan mutane sun dage, shinkafar da muke shigowa da ita daga waje yawanta ya ragu ƙwarai da gaske. Kuma musamman mu a nan Kano, mutanen Kano da yake masu hazaƙa ne akan abin da ya shafi masana'antu da kasuwanci. Yanzu maganar da nake yi, akwai sababbin kamfanoni na yin casar shinkafa guda 16 a Kano. Wannan dukkan su ba wanda baya ɗaukan mutum sama da 100, bayan kuma ƙanana. To kaga wannan ci gaba aka samu. Kuma mu waɗansu mun ni manomi ne, kuma ina da ra'ayin cewa a ƙasar nan bai kamata mu kawo buhun shinkafa ɗaya ba, domin Allah ya ba mu duk damar da yake ake ba kowace ƙasa a duniya na mun shinkafa mu ci da kanmu, ba ma mu ci da kanmu mu aika da ita waje. Kuma an lura Ko sha'anin tattalin ko sha'anin abin da ya sami canji na kuɗi, in an lura kusan shekara guda, kusan shekara ɗaya da rabi, abin ya daidaita, kuma wannan ya sa abubuwa da dama sun sami ci gaba. So da wannan nake cewa mu ci gaba da fatan alheri akan wannan harka. Mu mutanen Kano mun goyi bayan Buhari a duk zaɓe da aka yi, har wannan da aka gabatar ɗin nan. Kuma mu muna alfahari a ƙasar nan cewa ba wanda ya fi mu sa ƙuri'a ta Buhari. Yanzu abin da yake akwai a kansa, mun tsira wa shugaban ƙasa Buhari ya biya mu bashi, bashin kuma da zai biya mu bashi na alheri, a yi mana abubuwa da za su kyautata rayuwar mutanenmu, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi kiwon lafiya, abin da ya shafi sana'antu. Jama'a, assalamu alaikum.
Su samu space a'a. A ranka daɗe, wannan mutane su ne wato 'yan ƙungiya ta ƙwararru masu sana'ar fim da kuma mawallafa, ko ba mawaƙa ba ko, su ne kuma sun zo wannan campaign office a baya wanda aka shirya shiri na musamman ƙarƙashin ofishin Nasiru Adama. Wata Juma'a ina zaton aka fita tare da su, suka yi rally na musamman don nuna goyon bayan su ga shugaba Muhammadu Buhari da kuma jam'iyyar APC. Kamar yadda na ce, an so a sha hankalinsu da wasu abubuwa a wancan ɓangare, amma suka tsaya suka jajirce akan abin da suke ganin shine zai fi zama mafita ga al'ummar jihar Kano. Saboda haka muka gayyato su don su ma a musu godiya ta musamman. Kuma akwai wanda ya jagoranci wannan tawaga da kuma wato Malam Nuhu Abdullahi, akwai kuma Tahir Ai Tahir wanda suka zaba a cikinsu da za su faɗi su ma albarkacin bakinsu. Saboda haka zan sake miƙa abin magana ga shi jagora shugaba Alhaji Sabo na Nono ya daɗa muku godiya a madadin wannan campaign council na shugaba Muhammadu Buhari.
Jama'a, assalamu alaikum. Mutanen Kannywood, ina muku barka da zuwa. Na shaida wannan don ya zo mun zauna da shi, mun tattauna akan irin taimako da za su yi mana. Kuma na ji irin taimakon da kuka yi, kuma mun sanar har a sama irin taimakon da kuka yi mana. Kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma ba ma wannan taimako ba kawai, ai sai yawanci mutane har yanzu ba su fahimci irin abubuwan da kuke yi ba. Domin ina bincike da wani mutumin jami'a a Ado Bayero, yana gaya mana idan ka ɗauko aka bibiya irin abubuwan da kuke yi da irin mutanen da kuke ɗauka aiki daga nan har cikin Nijar, ba ƙaramin abu ne. Kuma wannan yana rage zaman banza ga matasa. So ina yi muku fatan alheri, kuma mun gode ƙwarai da gaske. Allah kuma ya ba mu damar da mu ɗin nan mu haɓaka ayyukan da kuke yi, girman za ta zama da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Muna godiya, ranka daɗe. A kamar da na ce, akwai Nuhu Abdullahi wanda zai jawabi na farko a madadin su. Malam Nuhu.
Assalamu alaikum. Sunana Nuhu Abdullahi, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Da farko dai muna son mu wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai tarihi. Kamar da kowa ya sani, 'yan Kannywood suna tare da Baba tun 2010, tun 2003, kuma mun daɗe muna yin irin wannan ayyukan. Amma aikin ya canza salo sakamakon da Kannywood ta yi da Honorable Nasir Sa'idu Adama, ta yadda aka fito da abubuwa na zamani na gabatar da ayyukan mai girma shugaban ƙasa ta faifan bidiyo da memory card aka tallata mai girma shugaban ƙasa. Muna son mu yi wa Honorable Nasir Sa'idu Adama godiya a bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi na gabatar da wannan bijimin aikin.
Sannan mu a ɓangaren da 'yan Kannywood za mu ci gaba da ba da goyon baya da kuma wayarwa al'umma kai na irin ayyukan da mai girma shugaban ƙasa yake yi. Don wannan ba aiki ne wanda muka za mu ce mun gama shi a yanzu ba. Za mu ci gaba da wannan aiki duk inda aka aiki, tunda muna da hanyoyin sadarwa na zamani, wato social networks da kuma fina-finai, za mu dinga shaida wa al'umma cewa ga abin da aka yi a wuri kaza, domin mutane su shaida, kar a je ana yaudara suka cewa babu komai a ƙasa. Saboda hanyar sadarwa na zamani, kusan yanzu kowane gida za ka ga akwai waya. Kusan kowane yaro za ka gan shi matashi yana yin Facebook ko Twitter ko Instagram. So insha Allah wannan aikin namu ba zai tsaya ba, kuma za mu ci gaba da wannan ƙoƙari, kuma muna murna wannan rana. Allah kuma ya tabbatar mana dukkanin alkhairinsa. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Tahir Tahir, ɗaya daga cikin jagorori na wannan tafiya, kuma mai shiryawa da ba da umarni, kuma jari. Da farko a gurguje, ina manyan baƙi barka da zuwa, da fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Sannan abu na gaba, ina da cewa mu murna wannan aiki da muka yi tsawon watanni 6 ko 5. Fatan mu dama shi Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya tabbata mana da ita a daren jiya. To, kira ga wannan manyan baƙi da muke tsaye a gaban su shine mu 'yan Kannywood mutane ne masu alƙawari. Idan muka ce za mu yi, za mu yi. Idan muka ce ba mu yi, to ba mu yi. Idan kuma koma shekara ɗaya baya ko kalli abubuwan da muke yi da pages ɗinmu na social media, za mu ga a wani ɓangare muke daban. Amma saboda rashin cika alƙawari da zance na kama karya da shiririta, muka barta, muka zo muka tafi gaskiya, kuma ta kai da nasara. Bukatan ba abin da muke nema shi ne a riƙe mu, a riƙe mana yadda muka riƙe alƙawari muka biya. To kada bayan an gama zaɓe kuma wasu abubuwa su taso, kuma a zo ba a yi da mu a ƙungiyance. To wannan kuma sai mu ga cewa kamar jiya ta fi yau. So muke mu ce yau ta fi jiya. Na fata Allah ya wa gidansa lafiya, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki Janar Muhammadu Buhari. Assalamu alaikum.
Haka da yanzu za mu ɗan gabatar da sunayen waɗanda suke nan, saboda an ce wai mutum biyu da za su yi magana saboda kurewar lokaci. Ina zan miƙa abin magana ga kowa domin ya gabatar da kansa da sunansa zai yi.
Assalamu alaikum. Suna Lawal Ahmad, jari a masana'antar fina-finan Kano.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk da an ce ba magana ɗan an ce kurin kowa ya gabatar da kansa, ina yi wa manyan baƙi da masu girma a wannan guri, irin su Alhaji Dr. Isa Bayero da Allahu anhu. Akwai manyan mutane a wannan guri wanda tun kan a halicce mu suke fama da wannan al'amuran har muka zo muka riske su. To Kannywood ta Baba Buhari ce. A kuma jihar Kano irin su Isa Bayero, sani cewa yau 'ya'yanku ne, jikokinku ne. Wannan sana'a ta mu ba mu da abin da muke yi da ita, kuma a cikin mu nan tsawon mutum wajen miliyan 6 da muke wannan masana'anta a arewacin Najeriya nan dai inda muke tsaye, babu wanda bai da iyali, wanda zai ba wanda bai da 'ya'ya a cikin mu. Da wannan sana'a yake biya musu kuɗin makaranta, da wannan sana'a muke komai mu taimaki iyayenmu. To muna fata wannan gwamnati za ta taimaki masana'antar mu ta kowane ɓari, ko kuma za mu ƙoƙarin ba da gudunmawa a wannan tsari da za a yi. Muna godiya ga Allah da jihar Kano ta zama gwamnatin ko ce gwamnatin cewa da kuma ba wa Baba Buhari ƙuri'a a jihohin Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum. Sunana Ali Ibrahim, wanda ake wa laƙabi da Ali Dawayya, jarumi a cikin Kannywood.
Assalamu alaikum.
Sunana Danjuma Salisu, wanda aka fi sani da Danjuma Koli, jarumi a Kano.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da Sadiq, jarumi a masana'antar Kano.
Assalamu alaikum. Sunana Mansur Sadiq, director.
Assalamu alaikum. Sunana Yasin Awal, mai ba da umarni a masana'antar Kano.
To, assalamu alaikum jama'a. Sunana Malam Daushe masu ruwan da baibayi da a wajen sahura mai ɗan wata.
Salama. Sunana Salisu Arziki, wanda aka fi sani da Salisu Yobe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, sunana Musa Mai Sana'a, wanda nake fitowa a cikin fim mai katon katin takalman nan. Wata kan ɗan tijara wanda ya ƙara babarsa amma a cikin fina-finan Hausa.
Salamu alaikum. Sunana Shehu Umar, jarumi a masana'antar Kano.
Salamu alaikum. Sunana Junaid Hassan 100,000, producer na nima a masana'antar Kano.
Ba Buhari ke yin arziki ba, ba shi ka gyara zuciya ba. Kai mai gaggawar son ganin canji, canja kanka tukunna kai ma.
Sunana Mudassir Kasim.
Salamu alaikum. Sunana Sani Ali Abubakar Ali, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Salamu alaikum jama'a. Sunana Hadiza Muhammad, wadda aka yi wa inkiya da Hadiza Saima. Ɗaya daga cikin mutanen da muke yaƙi don ganin Buhari ya dawo ya maimaita mana mulki a Najeriya, kuma alhamdulillah buƙata ta biya. To Allah ya sa yadda muka nuna masa goyon baya 100% mu ma ya nuna mana, dama mai ƙaunar mu ne, kuma insha Allah muna tare. Allah kuma ya ba mu ikon cinye kujerar jihar Kano baki ɗaya.
Assalamu alaikum, sannunku. Sunana Nana Aisha Maiduguri, a masabuwar jaruma Aisha.
Assalamu alaikum, sunana Hajara Usman. Muna farin ciki da wannan kujera da aka samu na shugaban ƙasa. Allah ya taya shi riƙo. Allah ya tabbatar masa da alheri. Allah ya ba mu abin da ya neme mu da shi. Ubangijin Allah ya ba mu ikon mu ma mu daɗa goya masa baya. Allah ya ƙara masa lafiya wanda zai mana aiki. Allah ya taimake shi. Mun gode, mun gode, mun gode, kuma Allah ya ba wa gwamnan Kano shi ma nasara. Allah ya sa shi ma ya ci zaɓensa. Yadda muka zo murnar na shugaban ƙasa, Allah ya sa mu sake zuwa murnar na gwamnan Kano haka. Ganduje, Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum, sunana Intisar Fallata, jaruma ce ni ma a masana'antar Kano.
To jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske da 'yan jarida da kuma su masu wakilci na ƙungiyar masu sana'a. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan tattauna. Ragowar shugabanni, muna kowa fata Allah ya mai da kowa gida lafiya da baƙi da muka gayyata. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya tabbatar mana da nasara. Sai mun haɗu a abin da muke kira.
Albada bi ismillahi tabaraka ya Allah. Zan yi tsani da masoyin mu Habibu Rasulallah. Dahirul madahur na rukun bayin Allah. Istigasar ga ina yinta da sunan ka ya Allah.